اهتدينا وإلى الله سعينا، نبصر الحق جليا ما ابتدعنا واعتدينا. نطلب الله نهارا ومساء ما ثنينا.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan gidan talabijin mai albarka Wisal Hausa TV, muna muku sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da ke da taken Daga Zuci, shirin da ke zuwa domin wayar da kai musamman ma ga waɗanda aka ruɗe su aka shigar da su cikin aƙidar Shi'a da maganganu da kuma dalilai da kuma yaudara wacce tafi ƙarfin ƙwaƙwalensu da tunaninsu da iliminsu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu tsarkin zuciya, ya raba mu da son zuciya, ya sa mu samu kubutacciyar zuciya da da ita ce ake shiga aljanna kuma ake samun tsira ranar tashin alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga son zuciya cikin abin da za mu faɗi, ya kare mu daga son zuciya bayan mun ji gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓe mu cikin waɗanda za su ribaci rayuwarsu kuma su samu albarka a cikinta, su samu tsira bayan haka daga shiga wuta, su samu shiga aljanna ranar tashin alkiyama. Bayan haka, idan ba manta ba, a darasinmu da ya gabata muna magana ne akan sahabbai da falalolinsu da abin da ya shafi matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya musu da zaɓi da ɗaukaka. Mun ji ayoyi da suka zo a cikin Alƙur'ani da bayanin falaloli na sahabbai da yawa, kamar yadda kuma mun biyar da wannan wato ayoyi, mun biyar bayan shi, bayan waɗannan ayoyi mun biyar da maganganun malaman Shi'a waɗanda suke cin karo da waɗannan ayoyi, suke ƙaryata waɗannan ayoyi, suke ƙaryata hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suke tufka da warwara ko kuma suke cin karo da maganganun Sayyidina Aliyu da jikokin shi, hakanan mu'amalar da suka yi da sahabbai. Kamar yadda ya gabata, malaman nan na 'yan Shi'a wato da suke karantar da ku, suke gaya muku maganganu kuma suke ɗora ku akan abin da suke riya cewa shine daidai. Idan kuka lura da kyau yadda suka suranta sahabban nan da cewa sun munafurci Annabi, su munafukai ne, sun Annabi ya same su akan bata kuma har ya bar duniya bai iya gyara su ba. Wato waɗannan malaman suna nuna wa maƙiya musulunci kafirai da duniya baki ɗaya cewa ai musuluncin nan ma iyakacin shi kawai a cikin takarda kawai yake, tawada ce kawai rubutacciya akan farar takarda. Saboda me? Ba a iya ɗabbaƙa shi a aikace, ba a iya yin shi a aikace, saboda annabin ma gabaki ɗaya ya gagara aiwatar da wannan musuluncin da kuma karantarwan shi a kan sahabban shi mafiya kusanci gare shi. Kai ya gagara shiryar da ko kuma tarbiyyantar da hatta matan shi da suka fi kusanci da shi. Wannan yana nuna maka cewa kenan wanda ba musulmi ba ba zai ji sha'awar wannan musuluncin har ya zo ya shiga ba idan ya saurari maganganun waɗannan malaman na Shi'a. Domin asalin madugu uban tafiya babba Na gaba ɗaya a cikin addinin musuluncin ya gagara cin nasarar tarbiyyan waɗanda ya karantar da su, waɗanda suke zaune da shi gida ɗaya. To ina kuma ga wani wanda ba shi ba cikin tabi'ai ko tabi'u tabi'ina, ballantana irinmu da muka zo a ƙarni na 14, kai a cikin ma ƙarni na 15. Wannan shine abin da malaman Shi'a suke so a kalli musulunci da shi. Shi yasa da zan tambaye ka a matsayinka na mai insafi, mai adalci, wanda zai faɗi amsa amma ba tare da waiwayan cewa maganan nan ta zo ta ɓangare kaza ba, a'a, zai faɗe ta bisa wato kwanciyar hankali da adalci da barin son zuciya. Saboda Allah, a ce kai ɗin nan da kake da wannan ra'ayin da wannan aƙidar da waɗannan malaman suka ɗora ka a kai, na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama dai da Allah ya aiko shi bai ci nasarar shiryar da sahabban shi ba, sama da su 100,000 guda uku ne kawai suka yi imani. Bai ci nasarar tarbiyyantar da matan shi ba, dukansu ana lissafa su a cikin fasikai, wal iyazu billah, hashahunna. Bai ci nasarar samun kariya ga littafin shi ba da ya zo da shi, kai shi kan shi ma wato bai isar da saƙon Allah ba yadda ya dace, saboda akwai abubuwa da ya gagara isar da su saboda tsoro da gudun zuciyar waɗannan sahabban. A wannan irin imanin naka wanda kai ma an faɗa maka ne ka ɗauka, to muƙaddara sai ga wani wanda shi ba shi da addini kwata-kwata ya taho ya same ka, ya samu wani ba Yahude, ya samu wani ba Nasare, ya ce ku ukun nan kuna da addini, ina so in shiga ɗaya daga cikin addinanku, amma kowa ya yi min bayanin addinin shi da jagoran addinin da irin cin nasarar da ya samu, sai in kwatanta in ga wanda ya fi cin nasara, to addinin shi shine na gaskiya, shi zan bi. To muƙaddara kana cikin sahu amma an fara da Bayahude, aka ce kai Bayahude, wane ne annabinka, menene addininka? Ya ce Yahudanci. Wane ne annabinka? A riyawan shi zai ce Annabi Musa. To yaya yake? Ya ce mutum ne wanda yake shine gaba a cikin annabawa, zai gwada annabin shi. Ya ce kuma ya zo da littafi da ya fi dukkanin littattafai, kuma littafin yana nan har yanzu lafiyan shi kalau, kuma ana karanta shi ana samun shiriya. Haka zai faɗa, duk da cewa mun san ba haka ba ne. Sannan idan ka ce mishi to a rayuwar gaba ɗaya addinin kuwa ya fi falala, zai ce maka shi annabin shi ya fi falala. To bayan shi fa? Sai ya ce maka sahabban shi, abokan shi, waɗanda suka rayu tare da shi, su suka fi falala bayan shi, waɗanda suka wato yi imani da shi. To wannan addinin naka yaya, me yake karantarwa? Yana karantar da kyawawan ɗabi'u, yana karantar da kaza da kaza. Bayahude ya gama bayanin nashi. To an zo gaba Nasare, shi ma sai ya faɗi irin abin da Bayahude ya faɗa amma akan annabin shi. Wato sai ya ce annabin da ya fi kowa shine Annabi Isa, kuma ya zo da littafin da ya fi kowanne shine Injila, kuma wannan Injilar tana nan har yanzu muna karanta ta kuma lafiyanta kalau, duk da cewa mun san ba haka ba ne. Sannan in aka ce mishi wa ya fi falala a cikin al'ummar ku duka, zai ce ai annabin shi ya fi. To bayan shi fa? Zai ce hawariyawa, abokanan shi, su suka fi. Yaya yanayin nasara? Ai ya ci nasarar shiryar da mutane, ya zo da kyakkyawan ɗabi'u, ya zo da makarimul akhlaq, da umarni da yafiya da son juna da kaza da kaza. Ya gama bayani. To saura kai, yanzu kai ne za ka yi bayanin addininka da annabinka. Sai aka tambaye ka, kuma aka ce ka yi tsakaninka da Allah, kar ka ɓoye komai, ka faɗi abin da kake itikadi a cikin waɗannan littattafan da aka rubuta maka don ibada. To dole za a tambaye ka wane ne annabinka, menene addininka? Za ka ce musulunci, domin babu baka da zaɓin cewa ba musulunci ba ne. Wane ne annabinka? Za ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To Shi wannan annabin da me ya zo? Ya zo mana da addinin musulunci da littafi na Alkur'ani. To a ina ya rayuwa? Ya yi rayuwa a wuri kaza da kaza, yana tare da sahabban shi da ya dinga karantar da su, kuma ya yi aure, kuma ya hayayyafa. To ba ni labarin nasarar shi, wato shi wannan mai neman shiga ɗaya daga cikin addinai ɗin nan guda uku ya ce maka ba ni labari game da nasarar shi. Suka ce eh, lallai ya ci nasara kuma shi ya fi kowa falala, amma fa cikin sahabban shi gaba ɗaya da ya zo Allah ya turo shi don ya karantar da su Alƙur'ani da hadisi ya kuma tsarkake su, amma fa bai ci nasara ba. Saboda me? Cikin 120,000 ko sama da haka mutum uku ne kawai, da Miqdad ibn al-Aswad da wato Abu Dharrin al-Ghifari da Salmanul Farisi, su ne kadai suka tsira daga kafirci, daga shiga wuta. Su ne kadai suke musulmai, ba su yi ridda ba bayan shi. Sauran fa ai duk ba su gane karatun shi ba. To akwai tambayar da zai yi, amma ko da bai bayyana maka ba, tambayar a zuciyar shi za ta kasance to dai kila dai wannan abin da ya zo da shi din ne ba gaskiya ba, ko kuma shi din ne bai iya koyarwa ba. To yaya matan shi? Ce to ai dukka matan shi ma fasikai ne, wacce ya fi so ma a ciki ita tafi fasikanci ga baki ɗaya. Hakanan za ka ce, domin haka yake a littafinka a rubuce. A'a, to littafin da ya zo ɗin yaya yake? Shine ya zo da waɗannan abubuwan da suka gagara gane gaskiya, ko shi ya ɓatar da su? Dole za ka ce me? A'a, amma littafin nashi bayan ya tafi ma littafin ya lalace, an jirkita shi, an ƙara ciki, an rarrage. To sai ya duba ya ga ta ina nasara take ne. Asali aikin da ya zo yi na karantarwa bai ci nasara ba, littafin da ya zo da shi an canza. To yanzu in zai shiga addinin musuluncin wani littafin zai karanta? Kuma mutumin nan matan shi ma da suke gasu makusantan shi, amma kuma bai iya gyara su ba. To ya za a yi ka samu gyaruwa ta hanyar karanta maganganun shi? Wallahi ka san cewa ko kai ne in za ka ba shi shawara, in dai haka addinin nan naka yake, to za ka fi ba shi shawaran ya karɓi yahudanci ko kuma nasaranci. To wannan shine yanayin yadda malaman Shi'a suke suranta musulunci a idon duniya. Yaya za a yi wanda ya yi sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tsawon shekara 23, kullum Annabi yana addu'a a cikin sallah, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu zuwa ga tafarki madaidaici, siratal ladhina an'amta alaihim, tafarkin waɗanda kai wa ni'ima, ghairil maghdubi alaihim, banda tafarkin waɗanda kai fushi da su, Yahudawa da masu kama da su, wala dallin, kuma banda tafarkin batattu wato Nasara da waɗanda suka yi kama da su. Annabi zai karanta wannan so 17 a yini, mamun shi su ne sahabban nan suna cewa amin bayan ya gama. Sannan ka ce duk shekarun nan Annabi bai addu'an da aka karɓa ba, sai mutum uku ne kawai suka shirya saboda Allah. Sannan ka ce kai idan ka ce amin bayan liman ya ce wala dallin, in ya dace da amin ɗin mala'iku an gafarta maka zunubanka. Amma Annabi ya ce wala dallin, sahabbai su ce amin, su ka ce suna nan a halin ridda. Idan ka zo kai aikin hajji ka tsaya a Arfa, ko kai aikin hajji ka gama, an gafarta maka dukkanin zunubanka, ka dawo kamar yadda mahaifiyarka ta haife ka. Ballantana wanda shi kuma tare da Annabi ya yi aikin hajjin. Annabi ya ce khudhu anni manasikakum, yana musu magana, shi suke kallo suke aikatawa. Kai yanzu kana nan talbiya ma kila baka gama iyawa ba. Waɗanda Annabi suke ji yana karatun Alƙur'ani da sautin shi, kuma shi yake fassara musu, ba su fahimci Alƙur'ani ba, sai kai da ka zo daga baya a wannan zamanin, sannan kake ganin cewa fassarar Annabi ba ta yi ba, sahabbai ba su gane ba, kai ka gano wani abu koma bayan haka. Waɗannan abubuwa ne da wato mutum ko ba shi da ilimi, in dai yana da hankali, ya kamata a ce ya faɗaka. Yanzu saboda Allah, a ce ma mutum a same ka kai ɗin nan a ce mahaifinka ya yi sa'an matar aure, ana nufin mahaifiyarka, ko da ka san mahaifiyarka ba ta da halin kirki, ba za ka iya ce a'a ba, sai dai ka ce eh, ya yi sa'an matar aure, Saboda ta haife ka. To amma idan aka zo ka iya buɗan baki ko ka faɗa ko ka yarda da maganan wanda ya faɗa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai sa'an mata ba, Annabi shine fiyayyen manzanni. Allah subhanahu wata'ala ya bar shi da matan banza har ya rayu har ya mutu bai sani ba. Amma Annabi Nuhu da Annabi Lutu Allah ya bayyana asirin matansu da suka ƙi su yi imani da su tun kafin su mutu, Allah ya raba su. Amma Allah bai yi wa Annabi wannan falalar ba. Waɗannan tambayoyi ne da mutum ko da ba shi da ilimi ya kamata a ce ya fahimci haƙiƙanin abin yadda yake gudana. Idan aka raba ka da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, to ta ina ka samu addininka? Ta wace hanya? Dolan ka sai ka bi hanyar sahabbai sannan ka isa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah ya ce sahabban nan su ne ruhama bainahum, kai kuma ka ce suna gaba da juna. Sayyidina Aliyu yana kyaman wane, wane na kyaman wane. Sannan Sayyidina Aliyu nan ya yi sallah shekara 24 a bayan waɗannan sahabban da kuke tsinewa. Sayyidina Abubakar ya yi shekara 2, Sayyidina Umar ya yi 10, Sayyidina Uthman ya yi 12. Dukka Sayyidina Aliyu yana tare da su kuma yana bin su sallah. Amma kai ka zo ka ce dukkansu ba musulmai ba ne. Me kake so ka ce wa Sayyidina Ali? Kana so ka ce shi bai san su kafirai ba ne, kai daga baya ka sani? Koko ya san su kafirai ne, ya ji tsoro ne ya dinga bin su? Kana nufin kai wato baka yadda da abin da ya shahara nan na jarumtan Sayyidina Aliyu ba? Ko kuma kana nufin cewa ne a'a, son zuciya ne Sayyidina Aliyu ya bi ya ƙi ya bayyana abin da ya sani game da ha'incinsu da kafircinsu, shi ma ya dinga bin su sallah har yadda mutane ma za su yi koyi da shi su ga cewa mutanen nan suna kan gaskiya. Kenan ya ha'inci al'umma. Abu ne da zaka gani duk ta inda ka kalla sai ka ga ya ci karo da maganganun malaman Shi'a. Da wannan zaka gane cewa ba akan addinin Musulunci ake kiranka ba. Wallahi addinin Musulunci bai fita daga Alkur'ani ba, kuma bai fita daga wato hadisi ba, bai fita daga aikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka abin da ya saba wa aikin sahabbai to ba zai yiwu a ce wato ya zama musulunci ba. Ana kiranka zuwa ga abin da ya saba wa mu'amalar da Sayyidina Aliyu yayi da waɗannan sahabbai, ya saba wa da maganganun Annabi da mu'amalar shi da sahabbai, ya saba wa Alkur'ani. Sannan kuma har yanzu ka gagara wato faɗakuwa, ka gagara ɗaukan izina, kana ci gaba da bin wannan ra'ayin tare da cewa ya bayyana maka cewa kullum aka nemi hujja sai dai a yi ta kali, ana ta ƙaƙale, ana neman a murɗa aya ko a juya hadisi da ƙirƙire sai ya kai zuwa ga abin da ake nufi. Tabbas abubuwa ne waɗanda suke da wato yawa kuma suna da ban takaici, abin tausayi. Mutane 90% ba su san abin da ake kiransu zuwa kan shi ba, amma kuma saboda son alkhairi da yadda suke son mutanen kirki da yadda suke son manyan mutane bayan Allah, wato ahlul baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ribaci jahilcinsu, ana kiransu ana jansu zuwa ga bata, amma ba su sani ba. Lallai muna roƙon Allah wato da sunayen shi kyawawa da sifofin shi maɗaukaka, Allah ya ji kan waɗannan bayi nashi masu son ahlul baiti, ya ganar da su haƙiƙanin addini da aƙidar ahlul baiti, wacce ita ce aƙidar sahabbai, aƙida ta ahlus sunna wal jama'a. Allah ya ganar da mu duka, ya ba mu ikon bi. Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da bin son zuciya. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta. Wato za mu tafi insha Allahu hutun rabin lokaci, bayan nan za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.